Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Tare da abokin aiki, cikin yardar Allah za mu gabatar da shirin.
Adam Suleiman Muhammad, mai sauraro, barka da wannan lokaci.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. To Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, ya harkoki, ya al'amura?
To alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadunmu, gashi kuma sanyi ya fara karkato fuska cikin yardar Allah.
Yanayi ya fara canjawa ba?
Wannan haka To Allah ya
Sai dai addu'ar fatan hucewarsa, shigowarsa lafiya da hucewarsa lafiya.
To amin ya rabbi. Ka san kamar yadda yanayin yake canjawa na damuna tana fita, sanyi yana shigowa, to fa haka yanayi na siyasa yake canjawa, Adamu.
Eh, ai yanzu kaga 'yan watanni ya rage a buga gangar siyasar gabatar da babban zaɓe da yake tunkarar ƙasar nan na shekara ta 2023 ga mai yawan rai.
Wannan gaskiya ne.
Wanda tuni al'amura suke kaɗawa nan da can, daga wannan sai wancan, jam'iyyu tuni sun fitar da waɗanda za su yi musu takara, sannan suna ta fitar da manufofinsu da kuma yaƙin neman zaɓe, wasu sun fara, wasu suna ƙoƙarin farawa.
To ka san duk da wannan, kafin mu tsinduma cikin maganar siyasar kai tsaye 100%, ka san a makon da ya gabata ne babban bankin ƙasa ya fara maganganun cewa zai kawo sauyi a wasu daga cikin kuɗaɗen ƙasar nan da naira 200 da 500 da 1000.
Magana yake za a canja musu fasalin yadda tsarinsu yake. Ana kyautata zaton duk da har yanzu babu wanda yake da yaƙinin menene abin da za a gani na canja fasalin nasu sai su waɗanda suke mahukunta, kamar yadda shi gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele a ganawa da neman sahalewa ga shugaban ƙasa, waɗannan waɗanda ka zayyana su ne adadin kuɗaɗen da ake son za a canja musu fasalinsu.
Ka san akan wannan batu ne shirin Kowane Gauta ya tattauna da ɗaya daga cikin masana tattalin arzikin ƙasa, wato Dr. Abdulsalam Kani.
Malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano ba?
Wannan gaskiya ne, inda teburin na Kowane Gauta mika masa tambayar cewa shin waɗanne dalilai ne suke janyo a sauyin kuɗi, kuma wannan batu da aka bijiro da shi a Najeriya, shin dalilan da aka gabatar da su sun cancanta? Ya ba mu amsa kamar haka.
Hujja ta farko da take tabbatar da ƙasa za ta iya sabuntawa ko ta buga sababbin kuɗaɗe shine idan ƙasa kika gano kuɗaɗen da ake amfani da su kaso mafi rinjaye ya tsufa, ya yayyage. Kaga a cikin hujjojinsu uku ɗaya ya fito. Hujja ta biyu, idan ƙasa tana son za ta biya bashi, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi a biya bashi shine a printing ɗin kuɗi, yana daga ciki. Kaga kenan in ka kalli wa'yancan hujjojin guda biyu na cewar an gano kuɗaɗen jabu sun yawa a Najeriya. Idan kuɗaɗen jabu sun yawa a Najeriya, sai ka ce EFCC ba kya aikin ki, ICPC ba kya aikin ki, NFIU ba kya aikin ki. Kaga wannan hujjar bata tsaya ba. Hujja ta farko cewar dalilin da yasa za a buga kuɗi saboda mu 'yan Najeriya ba ma ta'ammali da banki, kaso 80 na kuɗaɗenmu suna gida ajiye. To a nan wajen tambayar da zami, kamata ya babban banki ya bincika ya gano me yasa mutane ba sa ta'ammali da banki. Na farko, in ka je banki kai kuɗi sai an caje ka kuɗi, dan me za ka yi kuɗin ka? In ka je ɗiban kuɗi sai an caje ka. In ka je neman bashi kai kuma su ɗora ma kaso 25 ko kaso 26. Sannan ɗan uwa rana yanzu nan kana zaune sai kawai ka ga an maka text an yi debiting ɗin account ɗinka, baka san menene hujjar ciran maka wannan kuɗin ba. Sai ka je banki a ce maka babu sabis, ka jira sai kai minti 30, awa ɗaya. Kaga babban bankin ƙasa kamata ya a ce ya bincika ya gano me yasa 'yan Najeriya ba ma ta'ammali da banki. Kuma wata tambayar, shin din Najeriya ko ina da banki? Local government nawa ne babu bankuna? To kaga kenan babban banki kamata ya ce zai sabunta kuɗi. Hujja ta ɗaya, waɗannan 'yan ta'addan da ake ɗiban kuɗi cash ake kai musu, wannan hujja ce mai ƙarfi. Na biyu, idan babban banki ko ƙasa a bincike da aka yi an gano.
'Yan siyasa sun ɗibi kuɗaɗe, gidanka tankin ruwa guda huɗu, ashe ɗaya ne na ruwa, ukun ka tara kuɗi, zaɓe ya zo ka sai ƙuri'un mutane. Idan gaske an tabbatar da wannan, ba matsala ba ne idan ƙasa ta ce za ta sabunta kuɗi domin tattalin arzikin ya daidaita, domin 'yan rashawa da cin hanci da makamantansa a daƙile su.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi, ɗaya daga cikin masana tattalin arziki waɗanda suke fashin baki.
To kaga Adamu, wannan magana ta fashin baki abin da ya shafi tattalin arziki shine yake janyo al'amuran siyasar ma suna da canja salo ƙwarai da gaske.
Garawa ba?
Da kaga yanzu zancen da ake yi, yankin kudu maso yammacin ƙasar nan wanda suka yi suna da ɗan takarar shugabancin ƙasa sun tsara wani jadawali na wasu ƙudure-ƙudurensu da suke so su gabatarwa dukkanin ɗan takarar shugaban ƙasar da suka haɗu da shi kan cewa ga buƙatunsu a
To ai Ka san a makon da ya gabata wannan ƙudurori da suka rubuta ya janyo kace na ce, musamman ga al'ummar da suke fito daga nan yankin arewa, wanda ake ganin gashi mu ne masu yawa, mu kwata-kwata ba mu da irin waɗannan manufofi, wanda ka san daga cikin manufofin da suka nema akwai zancen a saman musu da jami'an tsaro nasu, wannan a mota kundin a ba su damar riƙe bindiga da sauran abubuwa dai da dama, wajen akalla manufofi sun kai 10 wani abu da suka rubuta suke neman duk wanda ya zo yake neman goyon bayansu da sahalewarsu, to sai ya yarda da waɗannan abubuwan, idan ya samu dama zai ɗabbaƙa musu isu.
Akan wannan batu ne Malam Usman Muhammad Gama ya shigo yake cewa tun da yankin kudu maso yamman suna da wannan tsare-tsare nasu, to tambayar da yake yi, shin mu arewa me muka tanada domin tunkarar kowane ɗan takara in ya zo domin ci gaban yankin mu?
Musamman idan ya kusato jihohinmu da kuma yankin nan na arewa, wanda a cewarsa mu ne kurar baya.
Wace dunkuleliyar ajanda arewa take da shi wadda za a tunkari kowane shugaban ƙasa a tunkare shi abin? Domin yanzu abin da muke tsoro, in dai shugaba namu ne ɗan arewa, zai kasance arewa tana cikin halin da take ciki na koma baya, na matsalar tattalin arziki, na matsalar tsaro, na da ayyukan da aka ɗauka wanda aka soma to na arewa ba gama ba. Misali, wutan Mambila zero, wato madatsar ruwa to ta abin nan Baro zero, hanya da aka ce za a yi daga Kano, Kaduna, Abuja, aiki ya tsaya cak. Hanya da aka soma tun zamanin Goodluck aka soma ta daga nan Kano za ta je Katsina har zuwa Jibiya, aiki ya tsaya.
An ce ya tsaya, yana tafiyar hawainiya ne ko?
In ai aiki ya tsaya cak. Sannan kuma hanyar jirgi wadda aka ce za a yi ta, za ta wato ko tun daga Abuja za ta biyo Kaduna ta zo Kano, sannan ta wuce Daura ta je har Maradi, ita ma aiki ya tsaya cak. Kukan da muke ko kuma tsoron da muke, in dai har dan arewa wanda yake dan arewacin arewa yana riƙe da ƙasa yankin arewa yana cikin mawuyacin hali, menene makomar arewa idan wani ya karɓa wanda yake ba dan wannan yankin ba?
Sai ka ga nasin ya samu kuma arewan ta fi samun gata, tun da sha'anin mulki ai ya danganta da kowa niyyarsa a matsayinsa na shugaba ko?
Muna fatan haka, amma abin da kamar wuya shine yasa muke so mu tada al'umma tsimi kan lalle ba shakka a tashi a yi ƙoƙarin kwatar kai.
Ku a cibiyar ku ta nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, kuna da wani tsari ko ajanda ne da za a iya gabatar da shugabanni ko 'yan takara in sun zo?
A ai muna nan muna tsare-tsare, muna auna kowane ɗan takara, muna auna shi akan mizani, muna ganin waye shi, me yayi da, yanzu me yake yi, kuma idan ya samu dama me zai. Sai an zauna an yi alkawari da shi rubutacce.
To kaji Malam Usman Muhammad Gama kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya kuma 'yan kishin ƙasa.
Kasan dai a ɓangaren na 'yan siyasa tuni wannan tunani da ake kallon wacce irin manufa ko kuma wacce alƙibla 'yan arewa za su bujuro da waɗanda suke neman sahalewarsu a ƙuri'a. Tuni wasu daga cikin su irin su Auwalu Waro suke cewa kasancewar Malam Ibrahim Shekarau a tsarin tafiyar jam'iyyar PDP ba ƙaramin nasara ba ce ba.
Ga shi kansa ɗan takarar shugabancin ƙasa a wannan jam'iyya, wato Atiku Abubakar ba, domin a cewarsa Sardaunan Kano shine yake da tsarin da zai iya kawo jihar Kano da ma wasu yankuna na arewa idan lokacin zaɓen yayi.
Haƙiƙa samun mai girma Sardaunan Kano a cikin jam'iyyar PDP ba ƙaramar nasara bace ga Alhaji Atiku Abubakar, ba ƙaramar nasara bace ga Najeriya baki ɗaya. Yau ka dubi mai girma DG Alhaji Umar Mustapha mai Masaleta na Shura, babu jam'iyyar da ba wa'annan mutanen ne a idan su ba a gaban su. Yau idan ka sako matasa 'yan siyasa waɗanda suke da 'yan takarda, suke da matasa 'yan siyasa a hannunsu, su fito su tsaya a yi zaɓen abin da suke da buƙata a yi kuma a yi nasara, irin su Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, wanda kullum fafutuka ike akan harka Atiku nan.
Na ji daɗi da talakan Najeriya ya gane Atiku shine maslaha a kansa.
Na aka ce ma talakan ya gane haka?
Sosai kuwa, yau duk inda muka je a Najeriya ba masaka tsinke. Sun zo Kano ba, da suka zo Kano ai yan gala suka ɗauka aka yi musu rawar ƙurusu, suka ɗauko miliyoyin kuɗaɗe. Yau matashin da yake cikin jam'iyyar APC musamman a jihar Kano, mai girma gwamna ya nuna rashin sanin darajarsa, musamman yan baka waɗanda suke fafutuka wajen tallata Tinubu, ba su da kalmar da za su yi talla, amma sun zo sun tsaya haikan. Yau gwamna ya nuna muku iyakar ku kafin a je ko ina. Ali Nuhu da tawagarsa ya fi ku daraja da mutunci a cikin jam'iyyar PDP.
Mai bunu a gindi baya kai gudunmawa kashe gobara, kuɗin ki taku barakar, sannan har kana tunanin samun waɗannan jigajigan zai iya muku rana?
Sosai kuwa, uwa uba Atiku, ni ɗin nan a Kaduna yaro ne ce mai girma shugaban ƙasa ba mu rigar jikinka, Atiku ya tuɓe riga da yawo mota cillo babbar rigarsa. Yau Tinubu ina zai iya ma kwaɓe rigar, barantana iwaiwai talaka.
Hadimin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, Awalu Waro Mai Zane Ja'en.
To Adamu, a yayin da Awal Waro ya shigo da yaban gwaninsa, wasu kuma 'yan siyasar leko mana suka yi a nan domin jawo wasu kunne.
Kamar yadda muka ji Ɗanlami Baban Kwamanda yana ɗauke da mamaki, musamman masu taɓa ƙima ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin su Shehu Yusuf Ya Kasai mai aidan Allah. Duk da yana neman ya zama kaza cika goge bakinki dai irin tallafin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi musu.
Shehu Yusuf Ya Kasai, wannan kujerar da aka bashi ta sakatare a Kano Municipal, an bashi kujera ne don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bakansin da aka bayar lokacin da aka yi APC, an ba Mutari Ishak ciyaman, an ba wane ne sakatare daga CPC, jam'iyyar Buhari kenan, aka ba da Shehu Yusuf Ya Kasai. Amma Shehu Yusuf Ya Kasai wai shi yake zuwa yana magana cewa wai ai bai san Buhari haka yake ba. To wani irin butulci ne, kai ne ba mu san haka kake ba, domin babu wani sakatare din Najeriya local government 700 da wani abu wanda aka ba sakatare dama Mutari Ishak ya bashi kamar Shehu Yusuf Ya Kasai.
To baka ganin cewa ba shi kaɗai ne yake kokawa da salon mulkin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ba, talakawan gari ma kowa yana kokawa halin da ƙasa ta samu kanta a ciki a yanzu?
Aini abin da ya bani mamaki na Shehu Yusuf Ya Kasai shine da yazo yana ni maganar Atiku Abubakar ita na gamsu da ita, shine wanda yake to shine wanda imi yau Atiku ya fito, me yasa baka bi shi ba? Kuma tun da Shehu Yusuf Ya Kasai yake tsayawa takara ba zai iya cin ƙofar
To shikenan, ba shi da ra'ayi, ba zai bayyana ga ra'ayin wanda yake so ba kamar yadda kai kake bayyana naka ra'ayin?
Mu abin da muka ce, Shehu Yusuf Ya Kasai da Mutari Ishak Ya Kasai ya bashi dama ya zo ya yi kamar irin abin da Bashir Ibrahim Gwammaja ike yi dan Buhari, dan al'ummar Buhari. Ba wani mutum da zai gaya maka Shehu Yusuf Ya Kasai ya samo masa aiki ƙwaya ɗaya ta ko a Ya Kasai ko a cikin gidansu.
Yayin da Ɗanlami Baban Kwamanda yake wannan batu, shi kuwa Abubakar Kanabaro, ɗaya daga cikin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a nan Kano, shigowa yana cewa duk da cewa sun yarda Malam Ibrahim Shekarau da kuma duk wani tsari da ya kawo sun yarda da shi 100%, amma yana kira ga sauran matasan 'yan kasuwa da cewa
idan zaɓe ya zo babu wanda za su zaɓa bisa cancanta face ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar ADP, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Bisa dalilai kamar haka.
Mun yarda da tsari irin na Malam Shekarau, kuma muna tare da Malam Ibrahim Shekarau da akwai hujjar tabbatar da wannan. Amma idan ka gangaro ƙasa jihar Kano, duk waɗannan 'yan takarkarin gaba ɗaya, a matsayin mu na waɗanda muke yin siyasa har ci gaban al'umma da ci gaban kasuwanci, ayyuka da kowane irin ɓangare da ya shafi rayuwar al'umma, to ba mu da ɗan takarar gwamnan da ya kamata mu goya wa baya irin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Me hujja?
Malam Ibrahim Shekarau ya zo da kundi na tsarin ci gaban raya al'umma, ma'ana a yadda ya tafi da gwamnatinsa shine ɓangaren raya muradan al'umma da kuma ci gaban al'umma wajen lafiyar al'umma, wajen taimaka ma'aikata, harkar azumin nan, kuɗin rago da sauransu. Mutane sun ji daɗi, an samu walfaya. Idan ka ɗauko Malam Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga ya zo da tsari na taimakawa ilimi, kika an bunƙasa harkokin ilimi, an sami yara sun fita ƙasashen waje. Za ka ga Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, idan ka ɗauko tsarin Malam Ibrahim Shekarau yana cikin kundinsa, idan ka ɗauko tsarin Malam Rabi'u Kwankwaso yana cikin kundinsa, sannan yana da kundi nasa na ƙashin kansa wajen tallafawa harkokin kasuwanci da lafiya. Kasuwancin nan namu za a bunƙasa shi, za a wabce shi daga hannun ɗan caji and bed. Harkar lafiya za a bi kowane local gamman a general hospital, ba sai mutanen karkara su rinka shigowa birane wajen neman lafiya ba.
To Abdullahi, har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar ta ADP mai littafi, inda fitar shi kana bara babu wuya sai muka karɓi bakuncin matashi Musa Zankan, wanda ya shigo yana cewa
duk wasu dabaru da gwamnatin jihar Kano take ƙoƙarin yi a wannan zaɓe mai zuwa, to fa ba zai hana nasu gwanin lashe zaɓe ba idan Allah ya kai mu lokaci.
Ya za a ce ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo jihar Kano, amma duk inda ka kewaya a banonin da aka kafa babu hoton Abdullahi Adamu a ciki? Akwai alamar tambaya a cikin wannan abu. Sannan kuma 'yan jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, Bola Ahmadu Tinubu zai ƙara dawowa ƙarƙashin jagorancin sauro mai hana giwa bacci, da shi da rara rara za su zo su jagoranci. Bola Ahmadu Tinubu zai ƙara zuwa jihar Kano zuwa na biyu.
Ya haɗin biri da gada, ina ruwan Sha'aban kuma ina zancen zuwan Tinubu bayan shi a ADP yake?
Ai Tinubu za mu a sama, kuma Sha'aban yana mai tabbatar maka zai je zai jawo shi. Ko da yake wannan mas'ala wanda za a tambaya, a tambayi jan komai na filin wali, shine da yanda aka zo shine ya jagoranci wannan gidoga yadda aka yi ta. Ina mai tabbatar wa 'yan jihar Kano wannan duk gidogar da aka zo aka hada akan wai Excellency Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zai zo ya zama gwamna, duk abin da za ku yi ku yi ku gama, da Bola Ahmadu Tinubu da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a haɗe suke, kuma da Bola Ahmadu Tinubu suna waya da waya. Duk abubuwan da kuke a jihar Kano shine iya ƙasar jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC take cikin halin haula, shi sa mu kira da 'yan jam'iyyar mu ta APC, ku fito ɗanku da kwarkwata in lokacin zaɓe yayi, ku zaɓi Excellency Alhaji Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Wannan abin da kuke facin amanar jam'iyya ne a ka'ida ta dokar jam'iyya.
Cin amanar jam'iyya ni na fara? Ai shugaban jam'iyya ne ya fara yin antifati a yau a jihar Kano.
Ta ina, mecece hujjar?
Ka je mana Kiru da Bebeji mana, an yi antifati.
Da kammala jawabin na Musa Zankan, za mu leƙa wata ganawa da aka yi da shugaban ƙungiyar Al-Ihsan da sakataren yada labaran jam'iyyar ADP a nan Kano.
Wato Aminu Mai Dawa Fage kenan. Kasan sun kira shi ne sun tattauna da shi domin wato su fitar da wani tsari domin karɓar su a jam'iyyar ADP, inda ƙungiyar take shirin ficewa kacokan daga tsari na Kwankwasiya.
Mu dai an daɗe ana shan mu basilla a siyasa, ba ma ganin komai, amma muna kyauta zaton wannan bawan Allah Sha'aban Sharaɗa matashi ne shi, mai ilimi ne shi, muna tunanin zai kai iyayenmu gaci mai kyau da izinin Allah. Wakilai, kun dai ga yadda kuka yi kira a wannan waje mai albarka ƙarƙashin jagorancin Awal Ofisa, iyayenmu gashe da suka fito. Wannan kaɗan ne ma daga cikin waɗanda suka ɗan zo wajen nan. Mata ga sunan sama da guda 150, ga maza ga sunan iya gani an wajen namiji guda 300. Sha'aban Sharaɗa muna kyauta zaton in Allah ya so ya yarda sai ya zama gwamnan jihar Kano da yarda Allah. Abinda dai muke da buƙata ga su wa'annan wakilai da suka zo mana, da a ƙara gaya wa mai girma ɗan takarar gwamna cewar ya riƙe amanar al'ummar da za su bi shi. Mun hau motoci da ba su kai mu gaci ba, sun lalace hanya, wasu sun baɗe mu da ƙura. Wannan mota ta Sha'aban Sharaɗa muna tunanin in Allah ya so ya yarda za ta kai mu inda muke da buƙata da izinin Allah.
Rufe bakin shugaban ƙungiyar ta Al-Ihsan Awwalu Kwamanda Babu Wuya, sai muka jiyo shi sakataren yada labaran ADP din a nan Kano, Aminu Mai Dawa, yana godiya bisa wannan namijin ƙoƙari da ƙungiyar ta yi, musamman ma da suke ƙoƙarin fita daga tsarin da aka san su.
A 'yan majalisun da muke da su guda 24 a jihar Kano, shi kadai ne ya fara yin empowerment, ya fito da mutum 1,000, kuma ya je da su filin polo ya raba musu abin da ya shafi keken ɗinki, injin niƙa, babur ɗin hawa da abin yin sana'ar gurasa da kuma saƙa. Duk wani nau'i da ka sani wanda mutum zai yi ta sana'a ya tsira da kansa da mutunci, Sha'aban ya je ya yi display ɗin wannan a gaban jama'a, ya ba da wannan. Ashe yana da kishi. To ina da kuma kun bashi amana, kun bashi wakilci, kun ce ya zama gwamna na jihar Kano. Wannan fa wakili ne shi na ƙaramar hukuma ƙwaya ɗaya, wanda kuma su 24 ne muke da su a jihar Kano, amma shi kaɗai ya kwance rigiza ce a yaba wa mutane, sai da aka ɗan kakkaro daga wa'ansu daga wasu ƙananan hukumomin, tunda mutum 1,000 aka yi, mai guda 10, mai guda huɗu, kuma su ba su ji kunya ba, su ba su ba, amma sun kawo mutanen su, kowa an bashi. Wa'ansu a nan shaida ne. Ba muna yin haka ba ne saboda mu zo mu gaya muku magana ko a zo a zaɓe mu a kasa cewa ba a gan mu ba. Mu ba a ɓoye muke ba, a fili muke.
Aminu Mai Dawa Fage kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADP.
To da wannan kuma, Abdullahi, ina ga mu leƙa zauren majalisar dattawan ƙasar nan, mu fara da ɗaukan kalaman Adamu Abdullahi Karkasara, jagoran masu magana a kafafen yada labarai a gidan Sanata Barau Jibrin.
Wanda yake cewa dole ne su yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya a matsayinsu na magoya bayan shi Sanatan Barau I Jibrin ɗin, saboda halin kyautatawa al'umma da shi sanatan yake da shi.
Wanda bai gushe ba yake cewa har ma suke kira ga dukkanin 'yan takarar jam'iyyar APC da su koyi da irin halin gwaninsu domin cin nasarar zaɓukansu.
Mai girma Sanata Barau Jibrin kullum tunaninsa ya za a yi hidimta mutane, ya za a kyautata mutanensa, ya za a iya kawo ci gaba, ya za a iya kawo kaza. Wannan shine abin da muke kira ga dukkanin 'yan takarkarin mutum da jam'iyyar nan jam'iyya ce da take kanshin dan goma, kuma za mu tsaya tsayin daka kamar yadda sanata ya fara cewa mu tsaya mu tallata jam'iyyar nan, mu tallata Murtala Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, mu tallata sauran 'yan takarkarin mu, a yi jam'iyya daga sama har ƙasa. Wannan ta sa kullum Sanata Barau Jibrin yake samun nasarori. Yau A bashi lambar girma a can, gobe a bashi lambar girma a can. Yanzu zuwan Tinubun nan, irin sharhin da Tinubu ya ringa yi akan mai girma Sanata Barau Jibrin na performance ɗinsa da ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da lambar yabo da aka bashi akan hidimtawa al'umma da taimakawa harkar Tinubu da taimakawa harkar Ganduje, da yanda mai girma Sanata Barau Jibrin yake fito da martaban mutanen mu, kuma ya zama wajibi mu gode masa yanda ya tsaya tsayin daka, magoya bayansa, masoya, ɗalibai, 'yan kasuwa, mata a gidaje, wanda ya sama wa jari, waɗanda ya sama wa aiki. Muka haɗa kuɗi, gagarumin kuɗi, muka sai ka ta fara littafin da mai girma gwamna ya rubuta a maƙudan kuɗaɗe, wanda muna alfahari da wannan, domin duk abin da muka yi mai girma gwamna wallahi ba mu biya shi ba, saboda sadaukarwa da mutuntawa da yawa mai girma Sanata Barau Jibrin. Da haka muna godiya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, ɗaya daga cikin jagororin tafiya a gidan Sanata Barau Jibrin.
To ka san yayin da shi yake yabawa, akwai waɗanda suke ƙalubalantar nasu wakilan, kamar yadda muka ji Gambo Tsoho Kademi daga ƙaramar hukumar Gaya yana ƙalubalantar wakilinsu Sanata Kabir Ibrahim Gaya.
To ai shi shigowa ya ma da san barka a madadin al'ummar yankin Kano ta Kudu gaba ɗaya, inda yake cewa tunda Allah ya bawa Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila takara sanata a yankin nasu ta Kano ta Kudu, yake cewa to jama'a fa su fito cak kwansu da kwarkwata a yi su domin su yadda ƙwallon mangwaro su huta da kuda.
Babu wanda ya cancanta mutumin Kano ta Kudu ɗau ƙuri'arsa ibawa baya da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin shi ne wanda muka tabbatar mutum ne mai magana ɗaya kuma icikata, domin ɗayan abokin takara kenan Honorable ɗan Bakara, insha Allahu shi idan ka je local government ɗinsa, ma'ana mahaifarsa, babu abun da za ka gani illa yaudara da ike wa 'yan ƙaramar hukumar Gaya. Kawu kuma yana yi aiki a local government ɗinsa guda biyu, insha Allahu haka zai yi a 14 ma. Amma kaɗan daga cikin yaudarar da na gani a mahaifar Gaya kenan. Ni dan Gaya ne, akwai lokacin da ruwa ya cinye ƙaramar hukumar Gaya, Ibrahim Kabiru Gaya ya ce zai samar da gadar sama, aka kawo motoci, ba abin da ba a kawo ba, kai ka ce aikin za a yi da gaske ake, amma ƙarshe dai babu abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gadar da har yau har gobe babu ita, babu kayan aikin, an ebe. Sannan a mazaɓar Kademi ya ce zai mai da titi laino, har ike wa digacin zaɓar Kademi albihir da za a kwankwatse shi a yi sabo. Digacin kawan gaya masa akai, sai ya ce a'a, a ruɓanya akai. Amma dai cikin yardar Allah da aka zo bakin titi kwana Amarawa aka kama laino, tana zuwa ɗan wani gari da ana kiransa Tsamiyar Baɗako, sai aka tsaya da aiki. Ma'ana tun daga nan aikin bai fi kilomita 1 ba, an eba kayan aikin, babu aikin.
To da jawabin na Gambo Tsoho Kademi daga karamar hukumar Gaya, za mu ɗauki kalaman Kwamarar Nura Muhammad Dakata na jam'iyyar PDP, wanda ya shigo yana ƙara haskakawa al'ummar ƙasa da jihar Kano.
Hadda ma na karamar hukumar Nasarawa kan irin ingancin 'yan takarar da jam'iyyar ta PDP ta zo da su a wannan karo, yake cewa lallai mutane fa babu abin da ya fi cancanta irin su zaɓi jam'iyyar tasu.
Yau sauran kwana 120 daidai a shiga babban zaɓe a Najeriya na 2023. Wannan ce ta bama 'yan takarkaru dama su yaɗa manufofinsu, su fito da aƙidojinsu, su fito da manifesto ɗinsu na yadda za su taimaki al'umma, su ji kan al'umma. Shi sa muka fito da nagartattun 'yan takara a jam'iyyar mu ta PDP, tun daga kan shugaban ƙasa, in Allah ya yarda, mai jiran gado Alhaji Atiku Abubakar, zuwa gwamnan mu na jihar Kano, in Allah ya yarda, Sadiq Wali, da mataimakin sa Yusuf Bello Danbatta. Haka in ka taho karamar hukumar Nasarawa, muna da jajirtacce mutumin kirki, shine Hafiz Garba. Kowa ya san Hafiz Garba a karamar hukumar Nasarawa yana kishin al'umma. Shi yasa muke ƙara gaya wa al'umma karamar hukumar Nasarawa, musamman mata, an yi shiri mai kyau a kansu, domin in ka kula mata su suka fi kowa shan wahala a wannan Najeriya. Shi yasa Hafiz Garba ya fito da tsare-tsare masu kyau akan mata. Ba za mu gaya musu yanzu ba, sai Allah Ubangiji ya sa ya ɗare wannan kujera za su fara gani a ƙasa, kama daga jari zuwa ilimin 'ya'ya mata, zuwa harkar aihuwa, zuwa harkar da za a taimaki mata wajen neman aiki. Musamman wannan tsare-tsare sun fi yawa a wannan tafiya. In an ce akwai bako a siyasa, waye wanda ya fara lokacin da aka san shi? Al'umma karamar hukumar Nasarawa, a fito kwai da kwarkwata 2023 a dangwala wa jam'iyyar PDP, za a yi wakilci na wakili da al'umma.
Nura Muhammad Dakata daga jam'iyyar PDP a nan jihar Kano.
Adamu, kafin mu sallama ga wata sanarwa. Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na Gezawa Special Primary School, Alhaji Umar na Tagunda Gezawa.
Yana miƙa godiya ga ɗan majalisar wakilai na Gezawa da Gabasawa, Honorable Auduwa Gabasawa, bisa ƙara saman musu da ajujuwa da ya yi.
Inda ya ce suna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan yana magana ne da yawun iyayen yara da kuma malaman makaranta. To Adamu, barin baka da masu sauraro domin ai sallama.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin na kowanne gauta na wannan lokaci da sauran abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Zulaiha Yusuf Aji, Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin Nasiru Salisu Zango. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa assalamu alaikum, da fatan za mu huta lafiya.